Yana daga cikin abin da muka ambata wadda zai taimaki kowane mai mulki wajen mulkinsa ya ɗore ya dace duniyarsa da lahirarsa. Abu na farko shine ya san mulkin nan Allah ne ya bashi. Daga lokacin da mai mulki a lissafinsa ya ɗauka waɗansu dabarbarunsa ne suka sa ya hau kan kujerar mulki, ko dukiyarsa ce ta sa ya hau kan kujerar mulki, ko wani strategy da yake da shi ya sa ya hau kan kujerar mulki, yana da wahala ya rabauta duniya da lahira.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Abinda zai bashi sauƙi ya dace wajen gudanar da mulki shine ya yarda Allah ne ya bashi mulki.
Allahu Akbar.
Idan ya saka wannan lissafin a ma'auni, idan sarauta ce da ake gada, mai martaba watakila na da yayu, yana da ƙanni, yana da baffanu ko 'ya'yan baffanu, sai ka yi lissafi tsakani da Allah, da mai kafi sauran 'yan uwanka da ka hau wannan kujera? Waɗanda ba su samun ba, ilimi kafi su? Waɗanda ba su samun ba, kuɗi kafi su? Waɗanda ba su samun ba, asali kafi su? Ka yarda cewa ko da kai mai kuɗi ne, ko da kai mai ilimi ne, wannan kujera da ka samu wallahi dace ne na Allah, Allah ne ya ɗora ka akan. Idan shugaban ƙasa ne ko gwamna ne, ka tsaya ka kalli abokan takaranka, ka kalli waɗanda kake mulkansu, ka kalli ƙasar. Ilimi ka fi 'yan ƙasan ka zama shugabansu? Dukiya ka fi 'yan ƙasan ka zama shugabansu? Waɗanda ba su samu kujerar ba da kuka yi takara da su, kuɗi ka fi su? Ilimi ka fi su? Buɗe ido ka fi su? Asali ka fi su? Duk wannan lissafin zai baka dama ya bayu zuwa ga wallahi Allah ne kawai ya nufe ka da wannan kujera. Mun karanta ayoyi da yawa a cikin Alkur'ani da Allah ya ce ni kadai nakan ba da mulki. Idan mai mulki ya yarda da haka, ba zai yi ɗagawa ba, don yau yana shugabantan wani, domin jiya wani ne yake shugabantarsa, gobe kuma wani ne zai shugabance shi ko ya shugabanci 'ya'yansa. Abu na biyu, bayan kasan cewa Allah ne ya baka, shine kuma ka san me yasa aka baka mulkin. Akwai dalili. Allah ya baka mulki akan bayinsa ne domin ka kyautata rayuwar bayin Allah. Tsarin da Allah ya yi ma rayuwa, dole akwai shugabanci ko da cikin namun daji ne. Tsarin da Allah ya yi ma rayuwa, akwai shugabanci ko da a cikin kurkuku ne. Lokacin da ka zama shugaba, babban aikin da aka baka shine lura da maslahar waɗanda kake jagoranta, faɗa da tunkuɗe duk wata mafsada da za ta shigo kan waɗanda kake mulkansu. Idan ka jahilci haka, to mulki zai zama maka nadama ranar alkiyama. Ba ana mulki ba ne domin a yi jiniya. Jiniya kawai ribar kafa ce. Ba ana mulki ne domin a dinga tafiya a convoy ana wuce mutane ana musu jiniya ba. Waɗannan mutane da kake mulka, ranka ya daɗe, maslaharsu Ubangiji ke nufin ka kyautata, a kyautata musu addininsu. Mun yi bayani da misalsalu game da mulkin Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam. A tsare musu jinaninsu. Karka bar wani talaka, karka bar wani talakanka a ce yau an mishi jina-jina. Yalla boy, in kana so ka gane shine yadda ba za ka bar amma ɗanka jina-jina ba. Daga ran da mai mulki ya bambance tsakanin talakawansa da iyalansa, to mulki zai zama mishi na dama duniya da lahira. Daga ran da ya bambance tsakanin iyalansa, matansa, 'ya'yansa, ƙannansa da kuma waɗannan talakawa da yake mulka, to mulki ba zai ɗore ba. A ma'auni ɗaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa su, ya ce fal imamu ra'in A ruwayar Muslim, fal amir alladhi ala nasi ra'in. Annabi ya ce shugaba wadda yake mulkan jama'a, annabi ya ce mai kiwo ne. Sai ya ce wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, kuma shi abin tambaya ne akan wannan kiwo. Sai annabi ya ce war rajulu ra'in fi ahli baitihi, haka kowane magidanci mai kiwo ne akan iyalan gidansa, wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, shi ma abin tambaya ne akan kiwon iyalansa da aka bashi. Kagar lafazi da siga da aka yi amfani da shi akan shugaba, irinsa aka yi amfani da shi akan mai gida. Yadda mai gida mai kiwo ne akan iyalansa, to ba bambanci, ma'auni ɗaya ne. Daga ran da ka zama shugaban ƙasa ko gwamna ko shugaban ƙaramar hukuma, jama'ar ƙaramar hukuman ka daidai suke da iyalanka. Yallaɓoi, in baka gane haka ba za ka yi nadama. Kawai ka ɗauki misalin a wannan babi. Yadda iyalanka suke a ƙarƙashinka, yadda za a maka hisabin iyalanka, ai annabi ya ce wa rajulu ra'in fi ahli baitihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Duk wani mai gida mai kiwo ne akan iyalansa na gidansa. Sai ya ce wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, kuma shi abin tambaya ne akan iyalan ranar alkiyama. Idan mutum ya tsaya a gaban Allah ranar alkiyama aka mai hisabi, ba zai bar gun ba sai an gama na 'ya'yansa duka. Idan shugaba ya tsaya aka mai hisabi, ba zai bar wajen ba sai jiharsa an musu hisabi duka, ko sun kai miliyan 10 ne. Yallaɓo, yadda za ka kalli abun kenan, ba shi da bambanci. Yadda annabi ya faɗi wannan sai ya ɗora da wannan kalmomin da ya yi amfani da su akan magidanci da matar gida, irin waɗannan kalmomin ya yi amfani da su a kanka da talakawanka. To ka ɗauki ƙaramin misali, dakta. Idan mutum magidanci ne, yana da iyalansa, gidan da iyalansa suke zaune, gidan gidansa ne, da kuɗinsa ya gina gidansa, albashinsa ya tara ya gina gidan. Wataƙila ya gina gidan tun kan ya aure ta ko ya auri matansa. Wataƙila ya gina gidan tun kan ya haifi waɗannan yaran. Wani ɗan kasuwa ne zai je ya kasa ya sayar, ya zo ya gina gidansa. Abincin da ake ci a gidan shi yake kawo. In an sha magani a gidan, maganinsa ne. Waɗannan mata da aka ba shi kiwonsa, sai aka ce idan bai musu adalci ba zai shiga wuta. To ina wadda kuma shi garin ba nashi ba ne, kuɗin ba nashi ba ne? Kun gane magana? Shi mai gida gidansa ne, gidansa ne. Kuɗin da ake kashewa a gidan guminsa ne, abincin gidan abincinsa ne. Amma waɗannan iyalai da suke gidansa, sai aka ce in bai yi adalci ba zai shiga wuta. To ina wadda garin ba garinsa ba ne, ƙasar ba ƙasarsa ba ne, kuɗin da ake kashewa a ƙasar ko a jihar ba tashi ba ne, kuma shi bai musu adalci. Kun gane misali? Idan kana da 'ya'ya, 'ya'yanka ne, 'ya'yan nan kai ka haife su, kuɗin makarantansu kuɗinka ne, gidan da suke kwana gidanka ne, abin da suke ci a gidan abincinka ne, guminka ne, kuɗinka ne, ba kuɗin 'ya'yanka ba ne. Amma waɗannan 'ya'ya aka ce inda za ka ware wani ka yi mishi wata kyauta a matsayin kyauta, ka ƙima wani, akwai matsala ranar kiyama. Kuɗin ba kuɗinka ne. Ina wadda kuɗin ba kuɗinsa ba ne ya ware wasu ya hana wasu? Amma kuna ganewa? Don Allah, don Allah, idan kana da ɗan uwa mai mulki ko mijinki yana mulki, irin waɗannan bayanai, don Allah ba za ka tausaya mishi ba? Yadda mai gida yake mai kiwo za a mai hisabi akan kiwon, haka shugaba za a mai kiwo akan waɗanda yake shugabanta. To.
To ku kalli mai gida fa, gidan gidansa ne, kuɗin da ake kashewa a gidan kuɗinsa ne, 'ya'yan nan 'ya'yansa ne, abincinsa suke ci. Amma in yayi wani abu na zalunci tsakanin 'ya'yan, duk da 'ya'yansa ne, kuɗinsa ne, Allah bai zai bar shi ba. Ina wadda yayi zalunci tsakanin talakawa da kuɗin da ba kuɗinsa ba?